Akwai wani bawan Allah wata rana da yana ta yi wa Allah laifi, yana yi wa Allah laifi, ya yi duk abin, shine zina, shine sata, shine wai komai yana yi wa Allah. A ranar da ya kusa mutuwa, a lokacin ya tuna cewa ashe wannan admission din yanzu fa lokacin exams ya kare, ya fara shinshina zai tafi. Muna ganewa? A lokacin sai ya kira 'ya'yansa, ya gaya musu, ya ce musu, to idan na mutu, idan na mutu, saboda kar Allah ya kama ni, don duk abin ya tsorata, ya yadda cewa Allah shine mai yi, ya yadda cewa tabbas idan ya taba al'amarin Ubangiji, ya san Allah shine ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, ahadin samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ya rasa yadda zai yi, sai kira 'ya'yansa, idan na mutu ina son ku mun wani abu. Suka ce menene? Ya ce idan na mutu ku kawo, ɗauko gawa na, kar ku binne ni, ku ƙona gawa na ya zama toka, toka sosai, ya zama toka, sai ku ɗauki yankin tokan ku zuba a teku, wani ku zuba a ta duwatsu, wani ku zuba a ƙasa, ku rarraba, kar ku haɗa wuri ɗaya, ku rarraba. Bayan ya kwanta ya mutu, sai Allah subhanahu wataala ya umarni mala'iku su haɗa masa. Aka haɗa tokan tas, aka haɗo da shi, aka tarar da shi. Yana tsoro, aka tambaye shi, me yasa kai haka? Ya ce, ya rabbal izzati, ka hana kaza, ka hana kaza, ka hana kaza, ka hana kaza, duka na yi, na san kuma zan mutu, zan zo gabanka. Wannan tsoron shi yasa ne. Da wannan ne Allah ya masa rahama, da wannan ne Allah subhanahu wataala ya masa rahama, saboda ya ji tsoron Allah da gaske. Dukkan mu nan ajizai ne, tara ne ba mu cika 10 ba. Allah ba zai kama ki da abin da baki sani ba, amma ki sani, ki yi ƙoƙari duk yanda zaki ƙoƙari, ki sani gata ne yau ga mu musulmai muna sa hijabi, gata ne yau ga mu musulmai an ba mu yanci, gata ne yau musulunci ya mana riga, ya mana wando, ya mana hijabi, ya mana komai, amma da yawa ba mu gane ba. Da wannan ne wata matar take tafiya ta je ta yi zina, wannan ne wata mata take zuwa ta je ta yi sata, wannan ne wata mata ta yi maɗigo, wata har luwaɗi ake da ita, da abubuwan da bai dace ba. Ki zubar da kimar ki da darajar ki.